أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan tasha mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Yana yi wa kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Wannan fa'ida, duk tsufanka, duk shekarunka, duk basir ɗinka, duk tsananin sanyinka, in kai amfani da ita, ɓangaren ƙanƙancewar gaba, ɓangaren saurin kawowa, ɓangaren rashin iya jima'i fiye da sau ɗaya a dare, za ka samu waraka, za ka samu biyan buƙata. Yanda na faɗa, duk shekarunka, duk tsufanka, duk basir ɗinka, duk sanyin da kake da shi, ka yi amfani da wannan fa'ida, domin tana magance sanyi, tana maganin basir, kuma duk shekarunka tana ƙara ƙarfi da kuzari, ka samu ƙarfi da sha'awa da kuzari ɓangaren kusantar iyali. Abubuwan da ake buƙata abubuwa ne guda uku. Abu na farko shine za a samu garin girfa, cinnamon girfa, ana samu a Islamic chemist. Sannan abu na biyu, za a samo garin 'ya'yan ɓaure, shi ma ana samu a Islamic chemist. Sannan abu na uku shine za a samo citta busasshiya. Waɗannan su ne abubuwa guda uku. Citta an sani ana samun ta wajen masu kayan yaji, masu sai da citta, tafarnuwa da waye, suna sai da ita. To sai ka samo busassa. Yanda ake haɗa shi ne, da farko za a samo garin girfa. In ka samo itacen, daka shi za ka yi, ba sai ka damu dole sai ka samo garin ba. In ka samo itacen ma, gwara ma ka samu itacen, shine ka san ainihin asalin ka samu. In ka samo itacen ka dake shi ya zama gari sosai, sai ka ɗebi babban cokali guda 2.5, babban cokali guda 2.5 na garin girfa. Sannan aka samo 'ya'yan ɓaure waɗanda suka bushe aka dake su, sai a ɗebi garin babban cokali guda 5, garin 'ya'yan ɓaure babban cokali guda 5. A kula kar a je, in an je Islamic chemist in aka ce garin ɓaure, za su baka garin sassaƙen ɓaure ne. Saboda haka a kula wajen faɗar, ka gaya musu garin 'ya'yan ɓaure, garin ɗiyan ɓaure kake so. In ba su da shi, ka nemi wani wajen, amma kar ka sai garin sassaƙen ɓaure. In aka samo shi kamar yadda na faɗa, in garin ne sai ka ɗebi babban cokali 5. In 'ya'yan ɓauren ne shi ma so samu ka samo 'ya'yan, ka san me aka baka, ka daka shi, sai ka ɗebi babban cokali guda 5. Sannan citta ita tafi komai sauƙi dama a ciki, wala Allah ma kana da ita a gida. To aka samo garin, za a ɗebi babban cokali guda 1. Girfa babban cokali 2.5, aka ɗebi babban cokali guda 2, sai a ɗebi rabin babban cokalin, cokali 2.5 kenan. Sannan 'ya'yan ɓaure babban cokali 5, sannan citta babban cokali guda 1. A hau a gauraye su waje guda ɗaya, ma'ana a cakuɗa su, a haɗe su, a tabbatar sun zama gari guda ɗaya. Yanda ake amfani da shi shine ana ɗiban cikin teaspoon, teaspoon ƙaramin cokali kenan wanda ake shan shayi. Idan kuma babu, sai amfani da rabin babban cokali a girgije. Aka ɗan ɗibi rabin babban cokali, irin yana toliya, yana irin cikan nan, to a ɗan girgije shi, a ɗan shafe kaɗan. Ana sha a madara ta ruwa, ko a sha da nono, ko a sha da yogurt, ko a sha da madarar shanu. Ka samo rabin kofi, sai ka zuba wannan garin a ciki, ka juya sosai. Za ka sha da safe bayan ka ci abinci, sannan da daddare bayan ka ci abinci ka sha. Kuma wannan fa'ida tana zama a jikin mutum ne, ko da ba za ka kusanci iyali ba, amma fa ka tabbatar kana da iyali, saboda tana motsa sha'awa. Kar ka zo baka da iyali ka rasa ya za ka yi, amma kana da iyali, lokacin da aka motsa za a ji kana nan, bayan an motsa ana tura ma kana turewa ba. Allah ya samu dace, Allah ya mana mafaka. Sannan yan uwa, in ana buƙatar magani haɗaɗɗe, za a iya kiran mu ta nambar waya ko a tuntuɓe mu ta WhatsApp. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani ko shawara zai iya kiran mu ta waya ko ya tuntuɓe mu ta WhatsApp ko ya ajiye mata akwatin ajiye saƙonni. Sannan kada a manta, akwai fa'idoji muhimmai da za mu riƙa kawo akai akai wannan tasha mai albarka ta Mai Jalalaini TV a YouTube channel. Saboda haka ku kasance da mu ta hanyar danna subscribe, sannan a danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka ji wannan bayani. Kada a manta riƙa tura group na yan uwa da abokan arziki domin amfana baki ɗaya. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.